وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في تعاقب الليل والنهار عبرة لأولي الأبصار. أحمده وأشكره على نعمه الغزار، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muna gode ma Allah da ya kawo mu a wannan lokaci a cikin wato Wisal Talabishin na yaren Hausa, wanda yake ga munan masu kallonmu da kuma masu wato ji, muna musu sallama, sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka nan, yau za mu yi magana kan batun ranar Juma'a, wanda yake Ubangiji ya zaba ya ba musulmai mu saya ya zama ranar Idi wanda yake muke sallan Juma'a ciki. Saboda girman wannan rana, Ubangiji ya sauko da sura wanda yake yana ce mata Suratul Juma'a. Ma'ana wannan wato rana, rana ne wanda yake mai girman gaske. Wannan rana kuma Allah ya ba mu iko mu saya mu yi sallah na Juma'a, wanda yake muna kowane sallah kowane rana, amma wannan rana sallanta daban ne. Za a yi hutuba, sa'an nan kuma a saya a yi sallah raka'a biyu, kuma jaharan ba sirran ba. Wanga duka yana cikin abin da yake Ubangiji ya ba musulmi wanda yake mai girman gaske, amma mafi yawa muna wasanni da wannan wato rana. In ka duba wanga rana, ranar Juma'a, duk duniya baki ɗaya za ka samu musulmi an saya ana bauta, ana hutuba, kowa zai hutuba yanna kowane kasa za ta yi, sa'annan mu yi sallah irin sallah ɗaya. Wanga na gwada mana cewa hakika ranar Juma'a rana ne wanda yake rana mai girman gaske. Ubangiji ya daraja ta, ya ba ta daraja wanda yake daban da sauran kwanuka da yake an bamu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bamu labari cewa mu wannan rana Allah ya batar da shi zuwa ga Yahudawa da kuma Nasarawa, sai mu musulmai ya bamu wanga wato rana. Idi ne Allah ya bamu, tana wato ana maimaita ta kowane sati, muna maimaitawa wannan sati mu yi, sati mai zuwa mu yi. Idi ne wanda yake mai daraja, Allah madaukin sarki ya bamu wannan wato idi. Ya batar da wato Nasarawa da kuma Yahudawa garga wannan. Annabi Muhammad ya ce Allah ya batar da wato ranar Juma'a zuwa ga waɗanda yake mazuwa littafi na gabanmu, Yahudawa da Nasarawa. Yahudawa suka ɗauki ranar Asabar, sa'an nan Nasarawa suka ɗauki ranar Lahadi, sai mu Allah ya ba mu ranar Juma'a. Rana ne wanda yake rana mai daraja. Imamuna, yani babban malamin nan namu Ibn al-Qayyim, ya gwada falalan ranar Juma'a masu yawan gaske. Malumma kuma sun yi bayani game da ranar Juma'a, wanda yake in za mu zauna lokaci mun zauna har zuwa marance muna cikin bayanin wa'yanga wato masayi da masayi da yake an ba ranar Juma'a. Ana so ma ranar Juma'a sallan safiya mu karanci Suratul Sajada da kuma Suratul Insan cike gaba ɗaya, domin Annabi Muhammad haka yake karantawa. Wanga wato rana, rana ne wanda yake in muka duba rana na Idi ne wanda yake mai maimaitawa. Sannan rana ne wanda yake Allah ya sanya daraja masu yawa a cikin wannan wato rana. Ya ba mu'minai baki ɗaya, in mutum ya tashi wanga rana, in ka yi wanka yadda ya kamata, ka sa riganka, ka sa tulare, in za ka je masallaci, kowane tafiya kake yi, Allah na baka lada a cikin tafiyanka, kafan na dama lada, kafan na ku ana kankare maka zunubai.
Annabi Muhammad ya ce mana wanga rana ita ce mafi rana mai girma da yake rana ya fito a cikinta a cikin kwanukan wato bakwai ne da baki ɗaya. Ya ce ƙara sallallahu alaihi wasallam khair yawmin talat alaihi shams yawmul juma'a. Ranan da ya fi kowane rana alheri shine ranan da rana ya fito a cikin sa, shine ranar juma'a. Ranar juma'a ita ce rana wanda yake tafi kowane rana duka albarka. Akwai lokaci ciki na karɓan addu'a, akwai lokaci ciki na karɓan addu'a, akwai lokaci wanda yake in ka dace ana sallah, kana saye, kana bauta, Allah zai karɓi addu'anka baki ɗaya. Ba ka roƙon Allah cikin wannan lokaci sai da Ubangiji ya baka. Sa'annan ana son mutum ranar juma'a ya yi wata aiki na ƙwarai a cikin ranar juma'a. Ka yi aiki na ƙwarai cikin juma'a. Ana son cikin ranar juma'a akwai ababa da yake annabi Muhammad ya yi bayanin su. In mutum kana so ranar juma'a za ka samu wato lada mai yawan gaske. Aikin kirki wanda ya yi su kamar guda biyar, Allah zai bashi wato aljanna. Zuwa ka gaida mai ciwo ranar juma'a, ka je in gasa aka ka samu gawa ranar juma'a, ka je ka yi sallah ciki. Sa'an nan ka kasance kana mai azumi, amma ba ranar kaɗai ba, azumin ka ya za shiga wannan rana. Sannan kana mai zuwa juma'a kamar lokacin da ya kamata a sauri da sauri, za ka samu lada mai yawan gaske kamar wanda yake ya saki wato bauya. Ranar da za tashin kiyama kenan. Annabi Muhammad ce ba tashin kiyama shi ranar juma'a. Wannan ranar kuma ana kankare zunuban bayi, ana kankare ma bayi zunubai. Wannan dukka Allah ya karɓi ibadansa ranar juma'a, za a kankare masa zunubansa, ya kasance an tahara shi, an kankare shi, an sarkake shi daga barin dukkan kurakuransa. Ya ce wanda ya tashi ranar juma'a, ya yi wanka, ya sa tulare, ya fita gidansa, sannan ya je masallaci, ya je ya zauna, ya yi shuru, liman ya shigo, ya yi shuru, bai magana ba, bai ce koma ba, bai gaida kowa ba, ya zauna ya yi shuru, ya saurari liman. Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce shi an gafarta masa zunubansa daga wanga juma'a zuwa juma'a mai zuwa. Za ka tafi abin da ka aikata ciki, Ubangiji zai gafarta maka. Mai tafiya zuwa masallaci ranar juma'a, a kula da mai yawan da Allah zai baka. In muka zo muka duba, Allah madaukin sarki saboda amfani ranar juma'a ya kawo mana sura na juma'a. A cikin suran nan yana ce mana, ba da a'udhu billahi minash rajim, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace wanga rana ya kuma su imani, aka kira sallah ranar juma'a, ko me kake yi ka bari, ko me kake yi ka bari, ka tashi ka yi shiri, ka wuce ka je masallaci, ka je ka zauna ka ji hutuba. Bayan gama sallah, sannan fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, je ku nemi falalan Allah. Jama'a, in za mu duba Yahudawa da Nasarawa, mu zo kan na Yahudawa, ranar Asabar da suka zabi nasu ranar Asabar wanda ke ranar ibadansu, kowane arziki ka zo ka ba Yahudi ranar Asabar nan baya karɓa, saboda wai ranar nan ranar ibadansa ne, ba shi cikin ciniki, ba cikin abin duniya sam, ya rabu da abin duniya, baya karɓa. Ranar Lahadi in ka tashi ga Banasare da safe ya tashi ya yi wanka da shi da matansa da ɗiyansa, ya sa su gaba, kowa ya yi shiga wanda ya kamata, kowa na riƙe da kuɗi hannunsa, za su je su yi wannan coci nasu, sannan su sa arzikinsu a cikin wannan wuri. Sai kai bawa musulmi wanda kai ranar da Allah ya baka rana ne mai daraja, kana zaune kai ranar juma'a baka san ma ranar juma'a ba ne, baka zuwa juma'a sai an tada ikama sannan ka fara gudu ka zo ka zauna masallaci. Kamata ya yi Allah ya baka lokaci kowane sati da safi har marance, sai wanga ranar juma'a Allah ya ce maka ka tashi ka yi bauta. Wannan ranar za ka tashi in aka gama ƙarfe 11, ya kamata mu bar musulmi a san kaman juma'a ya kai. In juma'a ya kai Ya kamata musulmi bari duniya a san kaman Juma'a ya kai, kana zaune ƙarfe 11 ko ƙarfe 10, ka kulle shagonka, ka tattara kayanka, ka kulle, ka je ka yi wanka, ka sa riganka mai kyau, ka sa ɗiyanka gaba, matanka kun yi, ka doki arzikin kai ma, ka wuce ka zo masallaci ka zauna kana jiran liman ya zo, liman ya zo ya hutuba, bayan ya kare a yi sallah da kai, kana jiran liman. Ba sai liman ya zo sannan kana gudu kana zuwa ba. Sannan ka sa riga mai kyau. Mafi yawan mu ba niyan zuwa Juma'a, in ya fita na cikin yawo yawace yawacensa, in Juma'a ya kai sai ya shiga da rigan ko riga ke ciki sai ya sa ciki. Ma'aikata su tashi rigan aiki wanda ke ba sabta a ciki. Annabi Muhammad Allah na gama cikin Alqur'ani ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. Mu sa ado, mu yi ado zuwa kowane masallatai da za mu shiga. Amma ba haka muke yi ba. Za ka samu muna ganin cewa su Nasara da Yahudawa za su huta ne, amma duba yadda suke girmama ranar da Allah da ranar suka samu suke bauta a ciki, ranar suka zaba ma kansu suke bauta a ciki, duba ranar nan ya suke girmama shi. Sai kai bawan Allah, ranar Juma'a da Allah ya zabi maka, aka gwada maka falala daban-daban daban-daban da ke ciki, aka nuna maka abin da ke cikin wannan rana, amma duk da shi ga bawan Allah baya zuwa masallaci lokacin da ya kamata, sai lokacin da ya ga dama zai tashi zo masallaci. Kuma ka sani cewa ranar Juma'a annabi Muhammad ban labari cewa in aka zo ranar Juma'a kowane ƙofar masallaci akwai mala'iku na zan suna rubuce rubuce ciki, suna rubuta sunan masu zuwa masallaci, ana rubutawa, ana rubutawa. In liman ya yi sallama ya shiga, shi su ma su zauna. Sai kai kullum ka zo kana waje, kullum ka zo kana zuwa late, kamin ka zauna tare kama ka zo sunan gaba cikin wannan wato abin da ina ka sajjalawa babu sunan ka ciki. Domin me? Domin kai ka mai abin nan abin wasa. Jama'a, kamata yi wani Juma'a, ranar Juma'a kamin liman shigo masallaci, masallaci ya cika. Ko me kake yi? Kana sai da sayarwa, arzikin da ke bayarwa, arzikin ke neman, wa ke ba da arziki? Da a ce maka wani wato minista ko wani wato MP ya ce maka ranar Juma'a ko kuma ranar ya ce maka rana wani ina son kamin ƙarfe 10 kana wurina, wallahi da safe baka buɗe shagonka, ka san kaman ka je abin da ka bukatan ka ya biya wurinsa. To Allah da ya halicce ka, me kake nufi da shi? Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. In dai mutum dan wanka kenan wanda kana ganin kaman in ya kira ka akwai alheri da zai baka, in ya baka lokaci, in ka je kan lokacin nan ka samu biyan buƙata. Sai Allah da ya halicce ka sai ya kira ka lokaci ce ka zo ka yi sallah, ya baka lokaci, sai kai ganin dama a ciki. Amma na mutum dan wanka kana aikatawa, kana ganin cewa kai daidai kuwa, wa ke ba da arziki ba Allah ba? Kana ganin cewa in ka je kai sallar nan ka dawo arzikin da ba samu ba? Kana ganin kaman ka bar komai ka je kai sallah arzikin ba ka samu ba? To Allah ya bari ka zauna, sa'an nan arzikin bai kawo maka, baka samu komai ba. Sannan Juma'a kuma baka samu amfani ba wurin nan, kayi biyu babu kenan. Ki tabawan Allah, ku bari mu doki ranar Juma'a mu bai da shi rana mai daraja. In za ka zo Juma'a ka yi wanka, ka samu riga mai kyau, sabon riganka ko kuma wanda yake ka wanke ka goge, ka sa tulare, sannan ka zo masallaci. Amma ba za ka zo masallaci da I'm ready to fight, za ka zo masallaci da nika, za ka zo masallaci da jeans ya gaggu, za ka zo masallaci da wani riga masu namba namba, ka zo ka zauna. Wani za ka zo masallaci ka sa yoyoyo, in ka yi ruku'i ka yi sujada, bayan ka na waje, duk komin ka na a auren ka na waje. Wai ka zo ka yi sallah, wai ka zo ka yi Juma'a. Sannan kai ga da kake zaune ga kana ganin yan Kiristan za su je da safe, tun safiya suka zuwa a sorry cikin ceci su zauna har marance, kai da su ba ɗaya ba ne. Amma su saboda girmama ranar ibadansu, da safe in ya tashi ya shiga cikin ceci, ya zauna ceci har zuwa azafar yana cikin ceci. Amma kai ba a ce ka zauna wani lokaci ba, an baka lokaci kaɗan. Hutuban liman da sallah da komai bai wuce awa 2, bai wuce awa 2. Wani ma hutuban liman ana farawa ƙarfe 12:30, kamin ƙarfe dai an kare hutuba an yi komai. Aka ce maka to ka yi ƙoƙari kamin liman ya zo ya yi hutuba da minti 30 kana cikin masallaci. Me da me damuwanka? Menene kake so kuma bayan haka? Za ka zauna ba ka zuwa masallaci, in ka zo ma da shiga da bai da kyau, in ka zo kuma ma baka abin da ya kamata, ka zo ka zauna kana fira cikin masallaci, baka da sallah. Kamata ya yi ka zo a cikin lokaci, ka zo a cikin lokaci. Da an kira sallan farko ƙarfe 12, ka taso, ka yi wanka, ka yi komai da ɗanka, Kai da ɗiyanka ne, ka zo da su masallaci, ka yi musu nasiha. In suka zo masallaci ba a wasa. Amma yau aka zo masallaci, kaga yaran mu suna guje-guje gefe masallaci, wannan ya bi wanda gudu, wannan ya kuwa nan, wannan ya nan. In ka je wurin ceci baka samu haka nan. Me yasa? Ba mu da tsari ne? Addini mu bai nuna mana ba ne? Bai ga mu ladabi da ya kamata mu yi ba ne a masallatayyan mu? Shi yasa ina kiran bayan Allah, wayan ga falala da muke kirgawa na wato ranar Juma'a ba rana ne wanda yake ranar wasa ba. Hakika ana ba mu labari cewa wanda yake yana ganin Ibn Taymiya ya gashi ce Ibn Taymiya ranar Juma'a ya tashi, in zai fita zuwa masallaci, bayan ya gama komai, arzikin gidansa yana doka ne doka baki ɗaya, yana rabawa hanya, hatta abinci da ke ciki ma ya fito da shi ya raba hanya sannan ya kai masallaci. Domin ranar nan kai sadaka ba ranar wasa ba ne. Sadaka wannan rana ba ranar wasa ba ne. Jama'a, al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi ƙoƙari ranar Juma'a mu bari duniya su san akwai Juma'a. Kowane kasa kake, su san kaman akwai ranar Juma'a ne. Yanda suke bari mu san kaman ranar Lahadi Lahadi ne, Asabar Asabar ne, mu bar mu su san kaman Juma'a ya kai, musulmi za ci sallah. Kowa ya kulle shagon shi, ka kulle wurin aikinka, ka ajiye motanka, ki ajiye kenshin tallanki, komai kowa ya ajiye kamin ƙarfe 11. Kowa ya ajiye, ka yi haƙuri, 11, 12, ƙarfe da awa 3, kai doki awa 2 ma kawai, mu je mu yi sallah mu dawo. Kowa ya zo yana neman gaza, a sun je sallah, a an je sallah, sun saka man lalle musulmi ka girmama wannan rana. Yadda muka ke zuwa ranar Asabar, da ka je ka sai abu a shagon Yahude, ka je ba shagon na an rufe, bai damu da arzikinka ba. Ko da bashi yake bin ka, ka kawo wannan bashi ka bashi, ba zai karɓi ba, saboda me? Girman wannan rana nashi. Amma mu ba haka muke ba. Ranar Juma'a da ka samu mutum na yawo ko yana zaune na wani fira, bai zuwa sallah sai ya ji an tada ikama, sannan ya sheka da gudu ya zo ya saya baya wani nisa wani wuri ma, da ya ji na kai rukuyi, shi ma ya rukuyi wurin nan, shikenan wai ya samu sallan Juma'a. Bawan Allah, kana makanka wasa, kana makanka wasa, kana wasa da kanka, kana wasa da kanka, kana wasa da kanka. Ka dawo rakiyar shetan. Allah madaukin sarki shi kake mako, kana makanka ne. Shi muka tambayanka, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Me ke rudin ka da batun lamarin ubangijin karim, wanda yake shi ya halice ka, ya kawo ka duniya, ya daidaita ka, ya baka komai daidai. Ga kanan kana saye kyawawa, ga kunni, ga hannu, ga hanci, ga komai daidai, kana jin daɗi. Sai Ubangiji barkin sarki ya hore ka da abin da ya kamata ka yi masa, amma saboda romon duniya, saboda bin duniya, an daina wanga ababa duka, ana bin duniya kai da kafa, ana fama wai a samu arziki. Ranar Juma'a mutum na zaune ana Allahu Akbar, liman na hutuba, yana sai da kaya. Allah waya gaya maka wai ya ayyuhal amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka kira sallah ranar Juma'a, fas'au ila zikrillah, ka yi sauri ka je masallaci, ka je ka yi sallah, ka bar komai, ka kulle shago, ka ajiye mota, ka ajiye dinkin takalmi, ka ajiye sai da ruwa, ka ajiye sai da komai, ka ajiye. Fas'au, ka yi sauri, ka yi sauri ila zikrillah, zuwa ga ambaton Allah, ka je wurin sallah, ka je hutuba. Wa zarul bai'a, ka bar sai da sayarwa, inji Allah. Horo, wa zarul bai'a, ka bar sai da sayarwa. Yace zalikum khairul lakum, barin sai da sayarwan nan, ka yi sauri ka je masallacin nan, ka amsa kiran Allah nan. Zalikum khairul lakum, Allah ya ce shine yafi muku alheri. Amma lokaci in kuntum ta'lamun, in kai ka sani, in baka sani ba yau ana gaya maka, in baka sani ba ana gaya maka. Allah ke kiranka, amma ka ji Allah ya kira mu'mine ne, ya ce ya allazina amanu, don mu'minai su ke jin maganar Allah su yi aiki da shi. In ga kaman kai kana cikin wanda yake aka kai sallah ba su sauri, to kai baka cin mu'minai, baka cin mu'minai. Domin mu'minai da an ce Allah ya ce suna kama suna aiki shi ne. Bawan Allah, in dai ka samu kanka cikin masu zuwa Juma'a lokacin ganin dama, baka jin abin da Allah ya ce, baka barin sai da sayarwa, baka barin kayanka ka ajiye ka zo masallaci, kana ganin dama, to ka tabbata kai baka cin mu'minai. Domin Allah ya kira mu'minai ne, mu'minai kuma Allah ya kira su suna amsawa ne Da sauri da sauri suke amsawa. Amma wanda ba mumini ba, shi ina ganin damansa ne. Allah madaukin sarki da ya halci aljanna, bayan ya gama komai ya ce aljanna ki yi magana, ta ce kad aflahal mu'minun, kad aflahal mu'minun, mu'minai sun samu rabo. Ba ka son ka zama cikin masu rabo? Ba ka so ka zama cikin masu rabo? Ka so kana wasanni. Sannan za mu zo masallaci, aka ce mu zo mu yi sadaka, mu fidda sadaka ranan. In ka duba Krista suka zo masallaci, suka zo cocin su, suna fidda sadaka. Kaga mutane kaɗan, amma arzikin da samu wa wasa bane. Amma mu mun zo masallaci, fidda sadakan ma ya zama aiki. Wani ma zai fidda sadakan ma sai ya duba kudin da yake bai so, wanda yake ya lalace, zai fita ya sadaka da shi. Allah na gaya mai cikin Alkur'ani yace lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul birra, ba ku samun biyayya, ba ku samun yaddan Allah, ba ku samun aljanna, ba ku samun biyan bukata, ba ku samun abin da kuke so, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, face kun ciyar da abin da kuke so. Jama'a, al'ummar nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanga ayar ya sauko, akwai sahabi da yake yana da gona, wannan gona nashi gona ne akwai ruwa mai daɗi a cikin annabi Muhammad yana zuwa cikin wannan gona shan ruwan. Da ya ji wanga aya ya sauko, annabi Muhammad ya ce na ji aya ya sauko. Ya ce eh haka nan ne. Ya ce to ni abin da nake so duniya shine wannan gona nawa na bayar a ba Allah. Ni da kai haka muke, ni da kai haka muke, ni da kai da ke haka muke, ba haka muke ba. Mu za mu yi sadaka sai abin da ba mu so muke ba Allah. In kai haka nan ba za ka samu biyan bukata ba. Sai ranar Juma'a ba ranar wasa ba ne. Ranar Juma'a ba ranar zuwa bude shago ba ne. Ranar Juma'a ba ranar aikin mota ba ne. Inda ya yi mutum ka yi kokari ma ranar Juma'a ma ka daina ma kanka, amma Allah bai ce ka bari ba. Wanga misali muke yi, ka daina ma ka zauna kurum da safe har mana akwai wanda sun sa kansu haka nan. Ranar Juma'a bai zuwa kasuwa sai ya gama sallah ya yi komi sannan ya je kasuwa ya je bude shagon sai ne ba Allah zai bashi. Ubangiji kuma zai rabu da kai banza ba. Mafi yawa masu imani wannan Allah ya nuna musu gaskiya, in ya tashi ranar Juma'a bai komai da safe sai ya je masallaci ya yi sallah ya gama, sa'an ya je kasuwa yana aiki da Allah ke cewa ya ce fa'iza qudiyatu salati fantashiru fil ardi wabtagullaha min fadl wabtagullaha wabtagu min fadlillah. Yace ranar Juma'a bayan gama sallah sannan ku tashi ku je ku nemi fadalan Allah. Wannan shine abin da ya kamata mutum ka yi. Amma yau ba haka muke ba. Sallan Juma'a, hakika ranar Juma'a ko kuma a'a kwanuka da yake Allah ya bamu na Juma'a, sadaka ciki ba abin wasa bane. Kamata yayi mutum ya kokari yana yawan sadaka a cikin wato ranar wato Juma'a. Wannan kuma za shi Juma'a, wanda ya tafi ya je Juma'a ladansa ya fi yawa da wanda yake ya yi hawa. In kai tafiya da wanda ya hawa, wanda ya tafiya ladansa ya fi wanda ya hawa. Amma zai yi inda ka fito da nisa, ba za mu ce kai tafiya dole ka zo wurin nan ba. In dai inda ka fito akwai nisa, to ka yi kai tafiya, kai hawa mota ka zo. Amma kana kusa, ka yi kokari ka tattaka, saboda tafiyan nan kuma ma akwai lada a cikin wannan tafiya naka. Hakika Juma'a, idan mutum na kurin zuwa Juma'a, ana kankare maka zunubai, ana kankare maka zunubai na Juma'a zuwa wata Juma'a da ke wanda yake gabanka. Shi yasa bawan Allah muka yi bayani ko cewa akwai lokaci da ake karɓar addu'a ciki. Wanga lokaci baka sani wani lokaci bane, ba a nuna maka wani lokaci bane, an ce lokacin na ciki. Sai kai kana wasanni, kai wani lokacin baka san shi ba, ka shigo da gudu kamin ka zo lokacin ya wuce, kaga kai hasara, kai hasara. Domin duniya ga jama'a, lokutan mu duka ya zama lokacin wasa. A cikin wani karatu na yi bayani, na ce maka inda za ka duba shekarunka da ka zo duniya da shi, mafi yawan da ka yi duka wasanni kai da shi, ba ka yi bauta ba. Wanga Juma'a da za ka ɗauki maka kara cikin naka bautan ka samu abu yawa, kuma kana wasa. Shi yasa kai kokari Juma'a, ka yi kokari Ka kara ƙoƙari, ko me kake yi, yi haƙuri ka bari. Da an buga ƙarfe 12 kiran farko na kowane ko ina da nasu lokacin da ke kira, da an kira kiran farko, ko kuma bawan Allah yi ƙoƙari in safiya yi, ka yi ƙoƙari ka dage ka zauna. Allah ke bayarwa, Allah shi ke ba da arziki. Ka zauna ka dage, ka je masallaci, bayan ka tashi sannan ka je wurin aikinka. Ubangiji madaukin sarki, abin da ka bari da safen nan, Allah zai baka shi marance. Abin da ka bari da safen nan, marancen nan Allah zai baka shi, domin arziki yana hannunsa ne, arziki hannunsa yake. Shi ke koro maka kasuwa, ya koro maka mutane a zo a sai abin da baka da samani, abin da baka da samani za ka samu. Allah ce mana wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In ka ji tsoron Allah, Allah madaukin sarki zai maka abin da baka da samani, zai ka maka arziki inda baka da samani. Wa mai taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wani ji tsoron Allah, Allah zai sanya lamarinsa ya zama sauƙi. Yasa bawan Allah, ka ji tsoron sa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, lamarin ka ya zama sauƙi. Arzikin da ka bari, Allah ya kawo maka shi inda baka samani ba, domin shi ne ke da arziki, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. In kai haka nan, bawan Allah, zaka samu biyan buƙata a cikin rayuwanka na duniya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Inda muka faɗi daidai, Allah ya sa mu samu ladansa. Inda muka kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa ila liqa'in qadimin insha Allah.